ونستهديه ونعوذ به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dandazon taron iyaye na mata a wannan babban ɗaki na taro na Muslim Council a wannan gari na Jalingo, Taraba State. Barkanku da yamma, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci mai albarka na bayan sallar la'asar don tattaunawa akan abubuwa da za su amfane mu a rayuwa don inganta rayuwarmu da gamuwa da Allah lami lafiya. Malamai sun gabatar da nasiha kafin na ƙaraso. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ba su lada. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, abinda zan yi magana a kai shine sinadarin inganta rayuwar ƴa mace. Sinadarin inganta rayuwar ƴa mace. Duk abubuwan da zan ambata, a matsayinki na ƴa mace musulma, matar aure ko mara aure, ki kula da su don rayuwarki ta inganta, ki kula da su don ki zauna lafiya da Allah, ki kula da su don ki samu rahamar Allah ranar tashi alƙiyama, ki kula da su don ki yi rayuwar aure mai daɗi. Ku sani cewa ku mata, Allah maɗaukin sarki ya ba ku kulawa ta musamman, ya girmama ku, ya mutunta ku. Shari'ar musulunci ta tsare muku kimar ku, amma idan kun kula da dokoki da Allah maɗaukin sarki ya shimfiɗa muku. Kiyayewa waɗannan ƙa'idoji, kiyaye waɗannan dokoki shine zai taimake ku wajen zaman lafiya. Ki yadda, 'yar uwata, cewa ke mai rauni ce, kuma kina buƙatar a baki shawara, kina buƙatar a ƙarfafe ki. Ki yadda cewa idan baki kula da waɗannan shawarwari ba, za ki sha wahala a hannun namiji, kuma daga ƙarshe dai haƙuri za a yi ta baki. Wata ta mutu da ɓacin rai, wata ta mutu da baƙin ciki, wata ta mutu da damuwa. Wata ta ce ba abin da yake mata daɗi a rayuwa, ta rasa ina za ta sa kanta. Ko yanzu ɗin nan dab da zan taho, akwai baiwa Allah da ta kira ni, ta min waya, ta ce ji take kamar ta mutu. Me yasa? Saboda rayuwar ta ƙuntata, ta shiga wani yanayi wanda yake ba shi da daɗi. So ki yi ƙoƙari kada ki irin wannan rayuwa marar daɗi, rayuwar baƙin ciki, rayuwar hawan jini da ciwon zuciya, rayuwar kullum kuka, rayuwar wayyo Allah ni 'yasu na shiga uku. Amma in kin bi shawara, kika kula da abin da aka gaya miki, to za ki samu ingantacciyar rayuwa insha Allah tabaraka wa ta'ala, wanda shine burin mu kuma shine abin da ya zaunar da mu a nan da shawarwarin da za mu baki. Abu na farko, a matsayinki na 'ya mace mai aure, ki kula da abubuwa kamar haka. Abokin zama da Allah ya jarrabe ki da shi, ma'ana abokin zama na aure, ba abokin zama na daduro ba. Allah ne ya kaddara mana aure tsakaninmu, kuma ya ce da wannan auren shine rayuwarmu za ta inganta. Kenan aure ibada ne, kuma yin aure yi wa Allah da'a ne. Allah ya ce a aure ku, a kyautata muku.
A ciyar da ku, a ba ku wurin zama, a kula da lafiyar ku, a kula da shige da ficen ku. Ƙur'ani ya ce wa namiji a wuri mace ɗaya, biyu, uku har huɗu. Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Ku aura abin da ya muku daɗi, abin da kuke so, wanda kuka yi ra'ayi na mata ko biyu ko uku ko huɗu. Don a nuna miki sa'adarki, rabautarki tana da alaƙa da ki haɗu da abokiyar zama a gida, ku bi Allah tare. Sai Allah ya zo ambatan aure ga namiji sai ya fara da mace biyu, ba ma wai mace ɗaya ba. Zai yi ku zauna tare in kun bi Allah. Idan kowa ta yi haƙuri za ta zauna da abokiyar zamanta. Zamanki nake ba zamanki nake ba, ba zamana kike yi ba. Kowa ya bi mijin sai kyautata mashi. Allah ya ce a baku wurin zama, askinu hunna min haisu sakantum min wujidikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. A baku wurin zama inda duk namiji ya zauna ya zaunar da ku, sannan kada a cuce ku, kada a kuntata muku, duk a cikin wannan ayar. Lalle kun zama 'yan gata a wajen Allah. Mutum zai kashe miliyan 1000 a gina gida, amma wallahi idan an zo sai a ce mun tafi gidan wance, ba fa ita ta gina gidan ba, amma ko gidan biki sai a ce kin je gidan wance kuwa. Ma'ana duk kuɗin da aka kashe a gidan, kuɗin gidan naki ne. Bincike ya tabbatar da duk gidajen da ake ginawa, matan da ake ginawa gidan su suka fi mazajen more gidan. Ki shiga inda kika dama ki saka take wala. Mai gidanki zai iya wata 2 ma bai tsallaka ya shiga wani wurin ba. Wani mutum ya ce ni a gidana nakan yi shekara ma ban je wani wurin ba. Amma ke ko fa ko ina naki ne, ki ajiye wanda ya ga dama, ki tashi wanda ya ga dama. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata 'yan uwanku ne da Allah ya baku a hannunku, kula da su. At'imuhum mimma tut'imun, ku ba su, ku ciyar da su daga abin da kuke ci. Annabi ya ce a suturtar da ku, a ba ku kayan sawa, irin abin da mutum yake sawa kamar yadda yake wa kansa sutura, ya yi wa iyalinsa sutura. Annabi ya ce hatta abin da mutum zai ci in ya ɗauka ya ba wa iyalin shi, Allah zai ba shi lada. Hatta lukma ta ja'aluha fi imra'atik, loma da zaka sa a bakin matarka, kinaya ne na abincin da zaka ciyar da matarka, ba aikin banza ba ne, akwai lada a ciki. Wannan duk zaburar da mazaje ne cewa su faranta muku kuma su kyautata muku, kada su bakanta muku, kada su munanta muku. Namiji ya ji cewa duk abin da ya kawo a gida bai yi asara ba. Saɓani yadda wasu mazan suke faɗa yau cewa yaushe za ka biya wannan matan banza ka yi ta kashe musu kuɗi ka yi asara, wallahi duk abin da kika yi mu wallahi sai na miki. Wannan ba mijin ƙwarai ne ke faɗin haka ba. Ai duk abin da ka ba wa iyalinka to Allah zai baka lada a kai. Wani ma ta dalilin ciyar da iyalin zai samu aljanna, amma in dan kula da ainihin wato ɗan sadaka ne ko na filfili ko ibada ma ba lallai ya samu shiga aljanna ta wannan hanyar ba. Duka wannan ki ɗauka gata ne shari'a ta yi muku. To kula da abubuwa kamar haka, ku bi mazajenku ya ku iyaye na mata. Lallai rayuwa mai daɗi tana tabbata ga 'ya mace idan ta zama mai ɗa'a. Dukkan ku gaba ɗaya, duk wacce aka aurar da ita, daga cikin shawarwari da iyayenta suke bata, ko mazan ko mata, a ce to sai an yi biyayya. Aure sai da biyayya, aure sai da ɗa'a. Duk wanda aka ce ka yi haƙuri ka bi shi, an san halinsa bai da kyau ko yana da 'yan matsaloli. Don haka shi yasa aka ce ka yi haƙuri ka bi shi, ka yi mai ɗa'a. Durƙusawa da ba gajiyawa ba ne ba. So muna kira gare ku, shari'a ta ce ku bi mazajenku, ku yi musu ɗa'a, ko da daɗi Ko ba daɗi, sai dai in sun umarce ku da sabon Allah. Wata Allah yakan jarabe ta da miji mai fushi, ki haƙuri. Wata mijinta mai faɗa, ki haƙuri. Wata mijinta mai hancini, ki haƙuri. Wata mijinta mai raki, ki haƙuri. Wata mijinta ƙazami, ki haƙuri. Wata mijinta ashar, zagi, ki haƙuri. Wata mijinta bai da addini, ki haƙuri. Wata mijinta bai da tausayi, ki haƙuri. Ki sani cewa zaman da kike zaman ibada ne, kuma kina fatan Allah madaukin sarki zai baki lada akan wannan ibada ne. Manzo Allah yake cewa law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da zan umarci wani mutum yayi wa wani sujada saboda girmamawa da bada haƙƙi, da na umarci mace ta tsuguna ta yi wa mijinta sujada saboda nauyin haƙƙi da ke kanki na mai gidanki a kanki. Matan Annabi sun yi da'a, sun yi haƙuri. Ke ma ki da'a, ki haƙuri. Matan sahabbai sun yi da'a, sun yi haƙuri. Abu na gaba daga cikin abubuwan da yake kawo rashin zaman lafiya tsakaninku da mazajenku, musamman idan kin auri mutum mai kulawa da addini, a daina shigowa da namiji gidansa ko ɗakinsa ko shimfiɗarsa wanda bai gamsu da shi ba, wanda bai yarda da shi ba. Allah ya ta'a firashi zawjiha man yakrahu. Kada ki bari wani ya zo shimfiɗar mijinki wanda baya son shi, bai yarda da shi ba. Abin da ake nufi anan shine mata masu barin maza suna shigowa gidajensu. Ku sani mu musulmi ne, muna da ka'ida, muna da dokoki. Duk kishin da kike da shi, baki kai namiji kishi ba. Namiji ya fi mace kishi. Ke ai kina iya ma jurewa ki daure in kin tuna Allah ne ya ce ayi, Annabi ne ya ce ayi. Amma namiji ko a mafarki ya tuno cewa matarsa ya ganta da wani, wallahi a wannan satin sai ta ga canji. Ko rufe ido yayi ya tuno ya ga wannan matar tasa yadda yake keɓanta da ita, ga wani abokinsa ko wani tana zuwa wajen wani, sai kin samu canji a fuskarsa. Abu ne da kawai ma zuciyar ɗa namiji ba ta iya ɗauka. Ko ɗan iska mai iskanci ko ɗan dadiro, faɗa yake idan ya ga matar da yake alaƙa da ita tana zuwa wajen wasu, ballantana mai aure na musulunci. Ku rage alaƙoƙi da mazaje, buge-bugen waya, in kirawa ne na hira da shi, in kirawa ne muna chatting da shi. Wannan yana kashe aure. Ba mu san iya adadin cases ɗin da muka samu na lalacewar aure saboda dalilin alaƙar mace da wasu mazaje ba. Wani ya kama matarsa tana zuwa masa da maza gida, ya mata magana, ta ce wallahi abokin diploma su ne, tare suka yi diploma. Yanzu lalacewa ki ta kai ga abokinki na makaranta, ɗan diploma ko ɗan NCE ko ɗan digiri, shi za ki rinka ɗauka kina shigar da shi gidan mijinki saboda kina da gajeren tunani. Da waɗanda suke matan aure ne, tana kwaleji tana karatu, idan an zo dawowa gida ta hau a mata, a rage mata hanya, wani miji wanda ba mijinta ba ya goyo ta, ko a mashin ko a mota. Wannan rayuwa ce ta maguzanci da rashin addini. Idan kika kuskura mai gidanki ya gane kina alaka da wasu maza bayan shi, kin kashe kanki kuma kin rusa rayuwarki ta aure. Ba zai taɓa yadda da ke ba, ba zai kuma aminta da ke ba. Ku zama masu kulawa, masu kiyaye haƙƙi. Manzo Allah ya zo gidansa, ya ga wani mutum a gidan Nana Aisha, ransa ya ɓaci, ya ce ya Aisha, unzurna, ya Aisha, ku rinka kula suwa suwa suke zuwa gidajenku. Ya tambaye ta ya ce waye wannan wanda na gani a gidana? Ki duba, hatta Annabi bai bari ba. Ta ce ya Rasulullah, ai dan uwana ne, tare muka sha nono da shi. Na'am, dan uwa da aka sha nono da shi bai da bambanci da dan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, dan babu aure a tsakani. Amma duk da haka Annabi sai da ya ja kunne ya ce to a rinka kula, a san da waye da waye za su rinka shiga gida. Da haka wannan gaba tana da muhimmanci, ki kiyaye da waɗanda suke da alaƙoƙi da waya. Kuna hira da mazajen mutane, kin girma baki san kin girma ba. Wata wai mijinta ya ce wai idan ta ɓata masa rai, in ya ɓata mata rai kawai a gabansa fa Sai ta ɗauki waya ta buga wa tsofaffin samarinta, wai don ta ƙulla mai baƙin ciki. In ta yi ta yi, sai ce mata, "Allah ya isa, duk wanda kika yi alaƙa da shi ba ni ba, ban sani ba, Allah ya isa tsakanina da ke." Iya abin da zai iya mata kenan, ya mata Allah ya isa, saboda rauni ne da shi, ba zai iya ɗaukan mataki ba. Ita kuma ta samu dama da za ta sheƙe ƙayarta ta iskanci. Akwai matan da suke mayaudara, idan mijinsu ya yi tafiya suna alaƙa da wasu maza. Ku ji tsoron Allah, Allah yana ganin ku a gidajenku. Maha'intan mata, maciya amanar aure, masu tozarta amana ta aure. Mijinta ya tafi kwas, ba zai dawo ba sai bayan wata 6. Mijinta ya tafi wata ƙasa, ba zai dawo ba sai bayan wata kaza. Akwai wanda ya kama wani red handed, ya kama shi a gidansa, kuma matar take gayyato shi. Kaɗan ne wannan daga cikin taɓargaza da barna da mata yau suke yi na ƙulla alaƙa da wasu, alaƙa ta zina, alaƙa ta fasadi da barna. Akwai wanda ma sai ya bata kuɗin cefane, ya cake mata kuɗi, sai ta je ta shirya kyakkyawan abinci lafiyayye ta aika wa wani can, wani banzan bazara, wani karan kaɗa miya. Shi za ta aikawa, ta yi masa kyakkyawan cefane, ta tura mai abinci kawai saboda tana son sa. Wato idan mace ta jarabtu da namiji, ko da bata aure shi ba, in dai babu tsoron Allah, to in ba yayi da gaske ba, sai ta lalata shi, ta lalata kanta. Wannan ciwo ne da yake damun maza yau a cikin gidajensu na rashin amanar mata. Akwai wacce aka kama ta tana bidiyo call da wani ba mijinta ba. Ta yi kwalliya, ta yi ado, irin kwalliyar da ake wa miji idan ya zo dawowa. Ta saki jiki, ta buɗe abubuwan fitina a jikinta, tana kyafta ido, tana murguɗa baki kamar jaɓa, tana dariya, tana sheƙewa, amma da wani namijin ne wanda ba mijinta ba. Idan mijinta ko ya zo, tsakaninta da shi kullum sai faɗa da zage-zage, baya ganin haƙorinta, baya ganin murmushinta. Haka kuke, halinku bayi da kyau wani lokacin. Miji ne ba za a masa dariya ba. In kin ji tana shewa, to da ƙawaye take shewa ko kuma da wasu mazajen wanda ba mijinta ba. Kin jefa shi cikin baƙin ciki, kin jefa cikin wayyo Allah ya shiga uku. Duk mutumin da bai samu nutsuwar mata ba a gida, bai samu mace mai nutsuwa ba, bai samu mace da za ta nutsantar da shi, ta kwantar mai da hankali ba, wallahi haka za a gan shi yana rayuwa kamar hauka ta taɓa shi. Saboda idan gidanka ya lalace, in mutum ya samu matsalar iyali, duk abin da kuka sani wallahi ba zai ji daɗinsa ba. So ya kamata ku ji tsoron Allah, ku gyara. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Wala ya'zanna fi buyutikum," wato liman takrahuna. Kada matan ku su rinka yin izini a shiga gidajen ku ga wanda ba ku yadda ba, ku aminta da su ba. Sannan kuma duk wani wanda mijinki baya so ya shiga gidanki a wannan gabar, ko da dan uwanki ne, to ki taka mai birki. Yanzu bincike ya tabbatar da akwai 'yan uwan da fitina suke kawo gida. Duk mijin da ya gane wani dan uwanki yana zuwa gida yana yi miki fitina, to ya kamata ki dakatar da shi. Yanzu akwai kes ɗin da aka kawo min, ɗan uwanta ne, matar auren ɗan uwanta ne, amma yana neman yarta. Bari in yi bayani. Ma'ana kamar ke yanzu kin yi aure, sai ƙaninki yake zuwa gidanki, sai bincike ya tabbatar da wannan ƙanin naki yana neman yarki budurwa. Kwanan nan aka kama wannan kes ɗin. Ƙaninta ne, uwa ɗaya uba ɗaya, amma yana gayyatar yarta da zina. Saboda sakaci irin naku, in za ta tafi unguwa ya ɗauke ta ya tafi da ita. Al'amura sun canja. Wannan fitina, wannan bala'in, wannan wayoyi da suke hannun mutane, ba abin da ba su koya musu ba na bala'i da baɗala. To yanzu uba idan ya gane cewa wani danginki yana so ya zo ya lalata masa yarsa, ba da haƙƙi ya hana shi zuwa gidan? Yana da haƙƙi. To haka abin yake faruwa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, suna nan matsaloli masu tarin yawa. Ko kuma ɗan uwanki yana shigowa gidanki yana masa ɓarna, yana ɗiban kayan abinci. Akwai wanda ƙannanta suke ɗebe wa mai gidanta kayan abinci. Shi zai ciyar da ke, ya ciyar da ƙaninki, ya ciyar da yayanki? Idan ya hana shi zuwa, ki je ki kama fitina, ki ce ai an raba ki da yan uwanki. Wata ma da aka yi magana ta ce, "He, ba wanda ya isa raba da dangina." To ai ba gidanki bane.
Tunda ba gidanki ba ne, kuma mai gidan ya kafa doka, dole abu abin da ya faɗa in dai ba sabon Allah ya umarni da shi ba. Kuma manzon Allah ne ya faɗa kada a yadda a bar wani ya shigo gida wanda mai gida bai aminta da shi ba, ko waye shi. Wasu malaman ma suke cewa sawa'un kana al-abu aw al-akhu aw min aqaribiha idza lam yarda zawjuha bi hada. Ko uba ne, idan ya fahimci in baban ke zo zai jawo mai fitina a gida, in ya ga dama zai ce kai ya zo gidana, ke ki je ki same shi. Ko dan uwa ko ƙani ko yaya ko wani dangi na kusa, matuƙar an fahimci shigansa gidan zai iya jawo masifa da rashin zaman lafiya. Manzo Allah yana da mata wacce take ya ce yar gidan Abu Sufyan, Ramla bintu Abi Sufyan. Akwai lokacin da Abu Sufyan ya zo zai kawo wa yarsa ziyara a gidan Annabi. Wallahi sai da Ramla ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullahi, ga babana ya zo yana so ya kawo min ziyara, in ba shi dama? Kin ji masu bin aure, kin ji masu bin dokar aure, ba irin ki ba, sai fitina, sai caccewa, sai rigima. Annabi ya ce na miki izini. A wata riwaya aka ce da baban ya zo, babanta fa ya zo gidanta, yana zuwa directly sai ya tinkari shimfiɗar Annabi inda manzon Allah yake zama. Wannan yana nuna ashe kowace mace akwai inda take wa mai gidanta shimfiɗa idan ya zo yana zama, ko ya ci abinci ko ya karya ko ya hira da ita. Da ya zo sai a shimfiɗa mai sallaya ko a shimfiɗa mai wani kafin mai laushi, a sa mai filo da abun dogaro. Namiji ne ya cancanta a feffesa turare a wurin da zai zauna. Wurin zaman miji ai ba a wasa da shi. Ƙawarki ma idan ta zo kike mata hidima ke bata wurin zama, ballanta namiji, musamman wanda mijinsu ba a ɗakinsu yake ba ko kuma zuwa yake yi ko na abu yana kawo ziyara, a yi mai shimfiɗa mai kyau ya zauna. A gefe ma ya zo ya tarar da wasu kwanuka haka a rurrufe da ɗan abubuwa na makulashe wanda bai san da shi ba. Yana zama ana gaisa, sai dai ya ga ana buɗe masa kwanuka, yana ganin 'yan ƙafafuwan kaji haka da cinyoyi suna karaskiya. To sai ya kula da ke, ya san kin damu da shi. Haka mata Annabi suke, idan sun ya zo wajen su ziyara sai sun ƙoƙari sun bashi wani abu da zai ɗan taba. Ba ke ba, yana shigowa sai dai ki fara caji aljihunsa, ba dai ki hidima ba kam, ke kuɗinki kuɗinki ne, amma hidimar miji kan ba da kuɗinki ba. Da ya zo shi Abu Sufyan sai ya tinkari shimfiɗar da Annabi yake zama, kawai zai zauna, sai ta fizge shimfiɗar. Ku duba abin mamaki, ta janye shimfiɗar, sai ta ya bunayyati, ya yata. Ya ce wannan shimfiɗar kina ganin ni matsayina na Abu Sufyan na fi ƙarfin na zauna a kanta ne kike so ki canja mun? Ka ji fa, wai shi ya fi ƙarfin ya zauna a shimfiɗar Annabi ne yarsa take so ta canja masa? Ko dai kina ganin ni ban isa bane in zauna akan shimfiɗar mijinki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ta ce kai duk da kai mahaifina ne, darajar ka matsayinka bai kai ka zauna akan shimfiɗar mijina ba. Ya ce yanzu ni kike kyamar in zauna akan shimfiɗar abin nan ɗinki ba mijinki? Ta ce eh. Ta ce saboda kai li'annaka mru'un najis, mutum ne kai mai najasa saboda kafirci, a lokacin bai musulunta ba. Haka ya haƙura ya karɓi wannan saƙon, ba zagi ba cin mutunci. Abin da ya dame ni a nan shine ki duba yadda ake kula da shimfiɗar miji, ake kula da darajar miji. Amma yau bincike ya tabbatar mana akwai matar da wallahi malam ƙawayenta suka zo mata bakunta, a gadon mijinta ta ba su suke kwanciya, saboda baki da tsari. Matar Bahaushe ba Fulatani, ƙawarta ce ta zo za ta kwana a ɗakinta, gadon da take kwanciyar sunna da mijinta a nan ta yi wa ƙawarta shimfiɗa take kwana a kai. Akwai kes ɗin da aka kawo ma wata rana wani tafiya ya aka yi ya aka yi aka samu wani kuskure, matarsa ta shimfiɗa wata baƙuwa a kan shimfiɗarsa. Dare yayi ya dawo cikin dare, ita kuma tana wani guri, ya buɗe ɗakin ya zo ya shiga ɗakin ya kwanta a kan gadon, kuma ya nemi ita wannan matar da ke kwance. Sai daga baya fahimta cewa ba mijinta bane, ba matarsa bane. Haramun alaikunna, haram akan ku ya ku iyaye mata, ku je makaranta ku binciki malamai ku tambaya, shimfiɗar miji daraja ne da ita. Ba a sa wata ta kwanta akan gadon miji ko zama a gefe ko.
Ko irin bakin nan wata ta zauna a gefen gado na mijinki bata isa ba, kowace ce kuwa. Idan kin yi haka kin saba wa shari'a, kin saba wa Allah. Abu na gaba zai inganta rayuwarki ƙwarai idan kin kula da shi, ki zama mai da'a, ba kya fita, ba kya ɗaga kafanki daga gidan mijinki sai da izininsa. Manzo Allah yake cewa wa Allah takhruja min baitiha illa bi iznihi. Kada ki yadda ki fita daga ɗakin mai gidanki, daga gidan mai gidanki sai da yadda. Ba yanda za a yi, ko kina da mota ko ɗaya ko biyu ko uku, in jirgin sama yake yawo da ke a garinku, wallahi bai halatta ki fita daga gidan mijinki mai gidanki bai yadda ba, bai sani ba. Amma yau da yawa daga cikin mata, wato sai sun dawo ma daga unguwar suke gaya miji, wallahi daman na so na gaya maka, wannan ma tsoron Allah kenan, na so na gaya maka kwanaki, wallahi baka nan, na dan fita na je wuri kaza, na je wuri kaza, na ce in ka dawo zan gaya maka. Amma lokacin da za ta tafi ba za ta gaya masa ba. Haramun ne duk matar da ta ɗaga kafarta ta fita daga gidan mijinta mai gidanta bai sani ba, ta aikata haram. Kuma irin wannan ƙananan abubuwa da sannu-sannu za su sabbaba muku shiga wuta saboda sabawa miji, keta dokar aure. Ku duba matsayin na na Fatima, ya take ga Annabi, matar Aliyu, amma wallahi ba ta fita gidan Aliyu sai ta nemi izinin Aliyu bin Abi Talib. Ku duba matsayin na na Aisha, ya take ga Sayyidina Abubakar, babanta abokin Annabi ne, mutum mai daraja mai matsayi, amma wallahi ba za ta fita a gidansa ba sai da izini, kuma ko da ɓacin rai sai ta nemi izini. Lokacin da aka yi qissatul ifk, hadisul ifk, hadisin Imam al-Bukhari, lokacin da aka tuhumci na Aisha da alfasha, ta shiga wani damuwa, ta ɗauki lokaci mai tsawo tana zaman kuka. Ta ce sai da na yi wata guda hawaye bai ɗige min ba, ina ta kuka ina zubar da hawaye. Da abin yayi yawa ta kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canja mata mu'amala. Idan ya zo baya zuwa ya zama hira da ita kamar yadda ya saba, kamar yadda ta faɗa. Dama Annabi in zai shiga gidan matansa yana zama su hira su wasa da dariya, ko da ba ranar girki ba, min ghairi masis, ya shiga ya kewaya ya dawo. Amma tunda wannan abin ya faru, idan ya zo labule kawai yake daga, sai daga ce kai fatikum, yaya kuke? Leƙawa kawai yake, yaya kuke? Ko ta amsa ko bata amsa ba sai wuce tafi. Ta ce na gaji da wannan zama. Wata ran da Annabi ya zo ya daga labule ya magana, sai ta ce ina so kai min izini zan tafi gidan iyayena. Sai Annabi ya ce bismillah ki tafi. Wannan shine yaji, yaji mai rijista kenan. Yaji, duk matar da za ta yi yaji a gidanta to sai ta nemi izini zan yi yaji. Amma ya dawo ya tarar da ke, wannan jahiliya ne. Ai ya bata min rai, ai fushi nake da shi, ai kaza kaza, a dawo ba a ganki ba. Wannan fitan da kika yi ba da izininsa ba, alhaki ake rubuta miki. Gwanda ki gaya masa ki ce za ka dawo ba za ka tarar da ni ba, ina neman izininka. Kina cikin fushin ki ce ina neman ka bani dama zan je wajen iyayena. In ba haka ba ki kira iyayen ki gaya musu su taimake ki, su neman miki dama ki fita ki je ki ga iyayen ki dan sha iska. Dan wani lokacin idan kun je yajin kun fi dan shan iska, ku dan ji dama dama. So ya kamata ki sani cewa ba a fita daga gidan miji sai da izininsa, sai da kuma yardarsa. Mijin da aka ce ko azumi ba ki ba sai da yardarsa, azumin nafila karki yadda ki sai in dai yana gari sai ya yarda ya aminta, dan zai iya bukatan ki a koyaushe. Ashe miji yana da ƙarfin haƙƙi a kanki. Abu na gaba, yana da cikin abubuwan da zai kula muku da rayuwarku na aure, ku kula da dokokin Allah. Yanzu hatta fita unguwa da gidan biki da kike zuwa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kafa doka, Allah tada almar'ata siyabaha fi ghairi baitiha. Ko riga fa, kwaba kaya, bai halatta ki je ki cire kaya a wani gida ba gidan mijinki ba. Ina wacce take ballagaza, ina tana zuwa ya sai ta yaye hijabin ta wullar da shi, ta je gidan kawa. Ba a cire kaya, ba a cire dan kwali, ba a cire riga, ko za a sha iska ba a gidan miji ba sai da yaddarsa. Me yasa? Ba mamaki idan kika je gidan ƙauye kika cire kayan, mai gidanta yana nan ya ganki, ya sha'awarki. Nawa ne aka samu mutum ya nemi matar abokinsa? Ba mamaki ke ma ki sha'awar mai gidan. Ba mamaki balagaggun 'ya'yan gidan su ganki a wani yanayin da bai halatta a ganki ba. Kanki tsirara ne, waye kai ki na cire ɗan kwali a gidan da ba naki ba? Sai dai gaban iyayenki.
Wanda su ya halatta su ganki a haka. Amma yanzu ba ma cire ka wanka ma ake zuwa a yi, a cire kaya a yi wanka, har a ɗauki tawul ɗin ƙawa a je a goge jiki da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka sai kin nutsu, ko baƙunta kika je sai kin nemi izinin mai gidan, kin gaya masa zan yi kaza, zan yi kaza. Wannan abubuwa ne masu muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi sahihi, riwayar Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah, ya ce ma min imra'atin tada'u thiyabaha fi ghairi baiti zawjiha, babu wata mace da za ta cire kayanta a wani gida da ba gidan mijinta ba, illa halakati sitra, illa hatakati sitra bainaha wa baina rabbiha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah ce duk macen da ta je ta cire kaya a wani gidan da ba gidan mijinta ba, suturar da take tsakaninta da ubangijinta ta yaga shi, ta keta wannan sutura ɗin. Kina cire kaya ba a gidan mijinki ba, kina kwabe ɗan kwali ba a gidan mijinki ba, ba da yaddarsa ba, ba da amintarsa ba, kin keta sutura da ke tsakaninki da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba ma fa wai tsakaninki da mijin ba, a'a, tsakaninki da Allah mahaliccinki tabaraka wa ta'ala. Kin ga wannan magana babbar magana ce, ba magana ce wacce take ta wasa ba. Ki kula da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata ku kula da ya inganta muku rayuwa, tasarrufi da dukiyar miji ba da yardarsa ba, kashe-kashen kuɗi ba da izinin miji ba, amfani da kayan abinci ba da izinin miji ba, ɗauka a bayar miji bai yadda ba, ko abinci ko sutura ko wani abu makamancin wannan. Bai halatta ba mace ta ciyar da wani abu, ta kashe wani abu a gidanta na aure ba da izinin mai gidanta ba. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi, la tunfiqu imra'atun shay'an min baiti zawjiha illa bi idni zawjiha. Kar wata mace ta kashe, kar wata mace ta ciyar, kar wata mace ta ɗauki wani abu ta bayar a gidan mijinta, dukiyarsa, arzikinsa, sai da izininsa. Aka ce ya Rasulallah, wala ta'amu, har ma da abinci? Qala zaka afdalu amwalina. Yace ai babu dukiyar da tafi abinci ma mu a wajenmu, abinci ai ita ne ai. Ko abinci ne in zaki ɗauka ki bayar, lallai da zaki fara bayarwa sai kin nemi izini. To a nan abin da yake nuna mana shine amana ta aure. Lalle mace ta zama mai amana ta aure, tana kiyayewa dukiyar mijinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa khairun nisa'i man idza nazarta ilaiha asarratka. Mafi alheri cikin mata ita ce kana ganin ta sai ka ji farin ciki. Haka kike da mai gidanki ya ganki sai farin ciki ya ji daɗi, haka kike? Ko ku a turbine kike, fuskar ki kamar fuskar saniya, ba alamar dariya? Wata mai gidan yayi magana ya ce yanzu ke yanzu maman baby, yanzu saboda Allah ni yanzu kullum sai dai na ga mata suna dariya a waje, ke ba zan taɓa ganin kin yi min murmushi in ɗan jan bakinki da ɗan haƙorinki da kaza kaza ba.
Haka nake, haka Allah yi ni, zaka canja ni ne?
Ki ji ta, wai haka take, haka Allah ya yi ta, zai canja ta ne? Lalle wannan ya je ya ɗebo ɗan jangabo kenan. Allah ya sauwaƙe. Ai miji ana yi masa abin da zai ji daɗi. Wani lokacin da kin zo kin haɗa ido da shi sai ki walai, ki ɗan kyafta haka, kyafal, ki kyafta mai, ki ɗan yi dariya, sai hankalinsa ya dawo kanki. In baki masa ba ke wata ta masa a waje. Ba ku ga idan sun dawo gida kullum wayoyinsu a hannunsu suke ba suna dubawa? Wata ta zo mai gidanta ya dawo, ta ga kullum kansa yana kan waya yana haka, sai ta zo ta bayansa bai sani ba, ashe hoton 'yan mata ne kala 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 kala, wata ta mai ya, wata tana ya, wata tana ya, suna ta yi. Me yasa matarsa ta gida ba ta masa? Ga ki da kyau, ga ki da halitta, ga ki a ƙoshe, ga ki da gashin, ga ki da fuska, ga ki da komai, Allah ya miki, amma mijinki baya cin moriyarki. Wallahi da yawan ku Allah ya ba ku dama da za ku mallake mazajenku a gidajenku, amma ba ku gane ba. To yanzu wannan ya mata magana ta ce haka Allah ya ta, in an isa a canja ta. Ya ce ba zan canja ki ba, amma za ki ga canjin mu'amala kuwa.
Wani an ce a yi hira da iyali, a je gida a yi hira, a zauna da mata, ce kai malam, wannan fa kai wa'azinka, kai ka san halin matan nan kuwa? Ya ce ai shi matarsa yana zama duk inda aka yi minti 3 to da faɗa za a tashi. Da ya faɗi magana, eh damun ai kai dan bakin ciki ne, aikin ka kenan, sai dai kai ta gaya mutum bakar magana, kai baka iya hira ba. Ko wasa ya mata sai ta kama faɗa, saboda bata iya ba, awon igiya ce. Budurcin kawai ta iya da ta fitinar 'yan mata a titi, aka ganta aka auro ta, amma riƙe miji bata iya ba. Wata yarinya da ta gano mai gidanta da ya auro ta wahala yake sha a hannun uwar gidanta, ta ce tab, ai za ka ga kwanciyar hankali a aure na da kai. Yar yarinya, yar firit, yar shekara 17, 18, 19, 20, ta zo ta gigita uwar gida mai shekara kusan 37. Ki zauna, in baki da gaske ba wallahi a gidanki za ki zo kina zaman yayanki. Kun san akwai matan da suke zaman 'ya'ya zaman haƙuri. Mijin zai yi banza da ita sai wata da watanni ko waiwayar ta bai ba. Yarinyar nan malama da ta shigo gidan nan malama, kai ta iya hira yarinyar nan. Idan suka zo haka kawai sai ta ƙirƙiri hira da mijin, kuma ga ɗaki ga ɗaki, wai dan ta ƙulla wa uwar gidan baƙin ciki. Da an zo ana hira ana magana sai dai ki ji tana cewa sai su tafa, ta buɗe baki tana heye, ma'ana wai dan uwar gidan ta ji ai ita ba ta hira da mai gidan. Kawai sai dai ki ji hannu, ba ni 5 in baka 10 mu haɗa, pap sai su haɗa, har tafawa suke yi. Uwar gidan kuma ta zo tana takwafa, wannan wulaƙancin da ake mana a gidan nan wallahi ba isa ba, kaza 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 kaza. Kin ga ki daina faɗa, faɗan da ya fi ƙarfin ki. Yadda kike matarsa ta aure haka ita ma wannan yarinyar take matarsa ta aure. Yarinyar nan idan ya zo zai fito, wallahi ba ta barin mijinta ya fito shi kaɗai, rakiya take mai, kuma kafaɗa na bugun kafaɗa suke tafiya a gaban ɗakin uwar gidan. Tana riƙe da jakarsa ta bi shi. In ya zo zai fita ya ce to ba ni jakar, sai ta je har gindin mota fa, ita za ta buɗe mai mota ta sa mai jakar a baya. Ke ku kina nan kina tukune dudu, Allah kiyaye sai ka dawo. Ina ba a haka. Idan ya zo zai tafi yarinyar nan sai ta ce ina da magana, sai ce to, sai ta kalle shi, sai ta yi murmushi kawai, sai ta kaɗa kai ta ce Allah damun da kai lafiya, sai ce na gode, sai tafi. Har ya je ya dawo yana tunaninta. Ba fa wata magana ba ne, tsabar kisisina ce ta mata kuran. Wata da turarenta take zuwa, sai sun zo za su tafi, za su rabu, sai ta fesa mai turare tsit tsit tsit, ya tafi yana ƙanshinta. Ke kuma kina nan baki da aiki sai fushi da gaba, kina ta fama wai ke uwar 'ya'ya, wai ke guzuma. An daina wannan rayuwar. Tsaya da kanki, ki gina gidanki, ki kula da abin da zai inganta rayuwarki ta aure. Dan me zaki zo ki zaman kurkuku a gidan mijinki da kika tara 'ya'ya da shi? Ko kuma ke yarinya mai ƙaramin shekaru, me ya kai ki na zuwa da gaba da faɗa da miji? Ba a yi yanzu, rayuwa ta canja, neman sulhu ake yi, zaman lafiya ake yi. Nawa ne ma rayuwar take gabaki ɗaya? Ki kula da kyau, wannan yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Masu satar kaya a gida, da ku nake yanzu. An ajiye mata buhun shinkafa, insha Allahu ta'ala sai ta ɗebe fiye da rabi ko kusan rabi ko kwatan buhu, ta je ta sayar don biyan buƙatarta. Akwai ɓarayin manja duk akwai, akwai masu ƙulla man gyaɗa su ƙulla a leda su ɗauka, akwai masu auna masara, akwai a ta satar kayan miji ana fita da shi, mai gida bai sani ba. Wallahi ki ji tsoron Allah. Ya baki ci, ya baki sha, ya baki kaza, ya baki kaza, amma kina masa sata. Da masu satar kuɗi, wallahi mijina abubuwa sun masa yawa, ko ya ajiye 10,000 ma manta ta yake yi, sai shekara ma bai tuno ba, sai ta ɗauka ta cinye, ta kai gidan biki, ta saci mijinta ta kai wa ƙawarta gudunmowar aure. Ki ji tsoron Allah. Akwai wacce aka kama ta ta hanyar almajirin gidanta da yake mata aiki, ta nan aka kama ta. Me ya faru? Da yake makira ce ta iya satar, in ta kulli taliya da shinkafa sai ta kulla a leda, sai ta ɗauko kayan wanki, Sai ta zuba a cikin kayan wankin, sai ta zuba wannan kayan, sai ta ɗora almajiri ta ce kai wuri kaza. Na waje idan ya zo fita sai ya ɗauka kayan wanki ne, ashe talla yake tafiya. Ya aka yi aka yi, wata rana yaron ya zo zai fita, sai ga mai gida kwatsam sai ya dawo. Kin san tonon asiri bai da daɗi. Duk lokacin da mutum yake rashin gaskiya, to ya ji tsoron ranar da asirinsa dubunsa za ta cika. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka raba mana rashin gaskiya, ya Allah ka raba mana cin amana, ya Allah. Kwatsam mai gida ya zo, kai ina za ka je? Wanki zai kai. Ya ce wani wanki kuma? Ba ni nake ɗiban kayan wanki nake kaiwa ba? Sai ya ce ai makota aka ce zai kai wanki. Ya ce waye zai yi mata wanki? Wani a sauran ƙofar gida ba aka yi. Ita duk bata sani ba, tana can hangamawo ta buɗe baki. Ya karɓa ce sauke kayan, buɗe in gani. Kun san mazajen wasu akwai sa ido da bin diddigi. Wallahi yana buɗe sai ya ga ledodin taliya, ɗan kwanon shinkafa, kwano ɗaya, kwano biyu, duk ta harhaɗa, ta haɗa da tsummo kara. Ya ce ko ya gaya almajirin, ko ka gaya mun gaskiya ko maka shegen duka a yanzu. Ya ce gaskiya gidan wance da wance zan kai, sayarwa muke yi. Yanzu nan kin je kina zagin mai gidanki, ba ci ba sha, ga yar uwarki kuma barauniya ce. Ku daina yi, ku daina yi. To ba ma wannan ba, akwai wadda ita kuma uwarta ce ma take zuwa ta ɗebi abin da ta ga dama a gidan. Wallahi wannan kes ɗin wani ɗan uwa yake gaya, ya ce wallahi malam zan je in yi cefane in cika stona da kayayyaki, amma wallahi mahaifiyar matata da buhu take zuwa duk ranar da za ta zo. Ita yarinyar tana da ɗan tsoron Allah, tana ɗan kamewa haka, tana cewa mama wallahi zai gane, mama zai gane, mama yana fa tambaya na. Ta ce uwa ki na ci, in ba shi ya ba za ku bani abin da zan ci ba. Ita take shiga kicin ɗin da sto, ta ce zubo mun taliya guda kaza, auna mun kuskus ɗin nan, zubo mun man gyaɗa. Wallahi sai an cika mata ɗan buhunta ta kama hanya ta tafi. Ta haɗa ma ƴarta faɗa da mai gidanta. Wata kuma ita da kanta take ɗiba ta kai, ta sata ta kai. Na'am, yana da kyau sirikin ki taimaki mahaifiyarki, amma ki sani Allah bai ɗora masa nauyin ya ciyar da ke ya ciyar da mahaifiyarki ba. Amma min babil ihsan, kyautatawa, wa asinu, Allah ya ce ku kyautatawa, inna Allah yuhibbul muhsinin. A ganin kansa, a raɗin kansa, babu laifi zai iya ba da taimako wa mahaifiyarki ko mahaifinki. Amma bai kamata mahaifiyarki ta zama mai matacciyar zuciya tana zuwa tana satan abincin sirikinta ba. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Da wanda suke zuwa su tare ma a gidan yar, kin yi auren yarki, wai sai ki yanki hutu, wai ki tafi, wai ki je gidan yarki, wai ba jinya ba komai ba, sai ta yi wata guda. Akwai matan da ta ce wallahi malam in mahaifiyata ta zo sai ta yi wajen wata 3 a gidana. Na ce tab, wannan ai ta kashe mai gidan ai. Ta ce wallahi malam tun mai gidana yana jin kunya yana jin nauyi har sai da ya fara magana. Ta ce kuma wannan ba shi kaɗai ba, abinda ma take malam sai ta zo tana surukarsa, sai ta zo ta cire hijabinta ta kwanta a 3 seater, ta ce wa yar kunna min AC, kunna min AC, a kunna mata AC saboda gidan masu hali ne. Ya ta ce haka mai gidana zai zo ya tarar da ita ta baje a falo. Yanzu dan girman Allah wannan ba fulatani ba haushe mutumin kirki mai kunya zai yi wannan? Ka je gidan surukinka ka je ka baje kana nuna kwaɗayinka da wulakanta kai. To irin iyaye mata da suke makale wa gidajen 'ya'yansu masu hali, suna zuwa suna kwaɗayi suna tozartar da kansu, ba daidai ba ne. Har ta kai ga mijin zai buɗe baki ya ce wai yaushe hajiya za ta tafi ne? Yaushe za ki jawo kanki wannan kuskancin yake hajiya? Ke da za a zo a yi ta neman ki, a zo a zo a zo a zo, amma ina kina kamewa. Duka irin wannan ɗabi'u ne suke lalata muku ainihin wato zamantakewan ku na aure. Sannan abu na tara da yake lalata muku zamantakewar aure, fitintinu da rashin zaman lafiya da miji har ta kai ga ana neman saki. Bini bini da an yi magana, ka sake ni na ce maka, in kai dan halal ne ka sake ni ka rabu da ni. Ni auren ma ni wallahi zaman larura nake, in ba haka ba wallahi tallahi baka isan aure ka ba. Ni in banda ma iyayena sun yi kaza ba wallahi baka isa, kai din banza. Wata wai ta ga mijinta wai gajere ne, ta ce ga ka dunkulalle kamar magi. Wai zagin sa ake wannan. Yace eh na ji dai ina son kayata a haka din zamu ci gaba da zama da magin dai zaki zauna. Ai in mace ta rena ka a gida, zagin da za ta maka na rashin kirki ya isa. To ba wannan ba, buɗe baki yau mata Ta kama ba ni sunan shi, suna iya buɗe baki su faɗi duk abin da suka ga dama wa mai gidansu. A wancan bayanin da na muku na kashe kuɗin miji da kashe kayan abincin miji, ya tabbata da yaddar miji mace ta bayar da sadaka a gidan miji, wannan tana da ladan sadakan, shi ma yana da lada. Haka manzo Allah ya ce idan saddaqatil mar'atu, idan mace ta yi sadaka daga cikin dukiyar mijinta amma da amintarsa da yaddarsa, kina da lada, yana da lada. Ba mun toshe wannan ƙofar ba ne ba, ku fahimta. Yanzu ina magana ne akan mummunan ɗaya ɓangaren mummunan ɗabi'a da wasu daga cikin mata suke yi. Sannan sai na goya da maganan ambatan saki, neman a sake ki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi, ayyu mamra'atin sa'alat zawjaha talaqan min ghairi ma ba'sin ko min ghairi ba'sin, duk matar da ta buɗe baki ta ce mijinta ya sake ta ba tare da wani ba'asi ba, ba tare da wani dalili karɓaɓɓe ba, fa haramun alaiha ra'ihatul jannati, ra'ihatul janna, haramun ne gare ta ta ji ƙanshin aljanna. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito shi. Ke yanzu in ba sa'a ba, a wata 2 sai ki nemi saki wajen 20. Duk fitinan mijinki, duk rashin kirkin mijinki, yi ƙoƙari a samu sulhu, a samu zaman lafiya. Da ki ce ke ya sake ki, gwanda ki gaya wa iyayenki su gaya masa ya sake ki. Ko da akwai laifin, to ya zama akwai yakana, akwai ɗan kamewa. Kada a nuna miji gaba ta ƙarshe, ba ni ba kai har abada, sai in abu ya ƙure ya kai makura ya kai ƙarshe. Da haka ki sani, bini bini buɗe baki da ke cewa a rabu da ke, a sallame ki. Manzo Allah ya ce a wata riwayar, ƙanshin aljanna ana jiyo ta ne tsakanin aljannan da mutum tafiyar shekara 500. Wallahi in kina cewa mijinki ya sake ki, ya sake ki haka kurin, bini bini bacin rai bai kai ya kawo ba, kina cewa a sallame ki, to ƙanshin aljanna ma ba za ki ji ba. Ashe ta harshen ki zai iya haramta miki shiga aljanna, wannan mijin dai da kika rena shi. Da haka kin ga wannan abubuwa kula da su zai inganta miki rayuwarki. Na yadda akwai mazajen da ba su da kirki, wallahi wallahi na sani. Kuma ni a iya bincike na abin da na sani, galiban cutar da mata da ake ya isa. Dan ni dai kan ban sani ba, a iya 'yan shekarun nan babu wata rana ɗaya in dai na buɗe wayata mace biyu, uku, huɗu, biyar bata kira ni ba tana kuka, tana koken mijinta ya zalunce ta. Ko yanzu ɗin nan sai da dab da zan taho karatun nan, sai da wata ta ce min wallahi tallahi mijinta idan ya tashi dukan da yake mata kamar dukan ɗan jaki. Ya ce malam duka yake na fitar hankali sai ya fasa min jiki. Ta ce ya buge ni, ya dake ni, sai da ta windo na sulluba na gudu. Akwai wanda ta ce mun ɗaure ta yake a igiya yake samu ya ɗaure ta tamau a jikin gadonta. Ki duba ba gadon da ubanta ya sayo masa, a nan yake sa ta ya ɗaure ta mata shegen duka. Akwai masu ƙauracewa mata watanni, shekaru. Wata ta ce yau shekara ta 7 tsakanina da mai gidana ba mu taɓa haɗuwa da shi a shimfiɗa ba, kuma kullum sai na je. Akwai wacce ta ce yau shekarar mu 20 tun ƴar mu ga ta nan tana yarinya har yanzu za mu aurar da ita, ban taɓa haɗuwa da shi a shimfiɗa ba. Bai da lafiya, ta ce lafiyarsa ƙalau, cewa ya bai da ra'ayi kawai. Ni kuma ba zan iya fita a gidan ba saboda 'ya'yan da na tara. Akwai wanda ya auri mace sai da ya shekara guda yana rabon kwana, shekara da ya amarya, shekara guda ya zauna a ɗakin amarya bai fita ba. Wai irin uwar gidan, irin an zo wata rana ya yi ɗan satinsa, sai ya zo yana cewa da Allah irin izgilin nan, yana cewa ko za ki mun ƙari. Wai ya yi aure ne fa, ya yi sabon aure, sai ya zo ya ce wa uwar gidan wai yana neman ƙari. Ta murguɗa baki ta ce ka shekara ma mana. Ya ce a na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka, na gode ƙwarai da gaske. Wallahi kin ga da fushi ta faɗa ko, ashe gogan naki da gaske yake. Shi kan ba sai je gurin amarya ya ce albishir ba, ya ce mun samu ƙarin shekara guda. Ina tabbatar miki mutumin nan tun da ya shiga ɗakin matan nan yana kwana ya tashi, ya kwana ya tashi, uwar gida ta kwana kuka, bakin ciki, rai ya ɓaci. Wallahi nake gaya miki, da yake ita ma da kakkiya ce, Sai da ya cika shekara sai ta zo tana magana, ta ce wulaƙancin da ake min a gidan nan ya isa. Me ya faru? Me ya faru ma za ka ce? Ka san abin da kai. Ya ce ke yanzu na zauna da ke a gidan nan sama da shekara 9, kullum ina kwana a ɗakin ki. Shekara 1 kurin da zan yi kin samun ido. Ashe baki da kirki. Malam, maza ba su da kirki, wasu su ba su kirki. Akwai masu barin mata da yunwa, na sani. Akwai waɗanda suke duka, akwai wanda suke cin mutunci. Wani in ya zo ya zage ki, ya zagi babanki a gabanki. Wallahi wani uwar ma yake kira, sai ya kira sunan tsohuwar ki ya zage ta a gabanki. Akwai kes ɗin da aka kamun, wallahi wani mutum cewa da ni da shi muke magana. Yarsa ta baro aure ya lalace, na zo ina magana, ya ce haba malam, ya ce me zan yi da wannan yar? An nace ai na gaya mata na sallame ta. Na ce Alhaji ka yi haƙuri. Ya ce nan fa mijinta ya zo fa ina magana akan dalilin auren su, ya ce in na ƙara magana sai ya ɗebe ni da mari. Mijinki ya je ya ce zai zabge ubanki da mari. Ya ce wa 'yan nan ki haƙura da mutumin nan in dai ba ɗan gwal ba ne shi, ko ɗan gwal ne ki haƙura. Ta ce baba ina son kayana. Ya ce to ki je, ni dai ba zan zauna da sirikin da zai mare ni ba. Ya ce duk ranar da kika kaso auren ki ko ya koro ki ba gidana ba. Kuma hakan aka yi. Bayan ya gama masa wannan cin mutuncin, yar ta watsa wa ubanta ƙasa a ido, a fuska, ta ƙi ta koma, ai ta ƙi ta bar auren ta koma. Ba a daɗe ba kuma ya koro ta, ya ce ta haɗa kayan ta tafi gidan ubanta. Shi kuma da ta dawo ya ce ai ni ba ubanki ba ne, ni ba ubanki ba ne, ki koma gurin wannan. Wato na sani iyayen na mata kullum idan muka ce muku yi haƙuri akan zaman aure, wani lokacin sai ku rinka jin cewa kamar ba mu san halin da kuke ciki na mummunan yanayi ba a gidajen ku na aure. Wallahi mun sani. Wallahi akwai yadda na sani, yar malami ne, ubanta malami ne, mai wa'azi, mai da'awa, mai faɗakarwa. Amma wallahi abincin kirki mijin wallahi baya bara, sai dai daga gidansa zai tura a ciyar da ita. Haƙuri ake yi. Taro ba zai bata ba. Kuma ya sani ya yi amfani da sunan malamin ya auri yar. Yana alfahari ya auri yar gidan wani, amma yana mata azaba. Akwai wanda fa iyayen suke ci da su. Akwai wanda in dai za ta yi ciwo, cewa zai tafi gidan uban ke baki kuɗin magani. Kuma wallahi ana haƙuri ana auren. So ku yi haƙuri da muka ce ku bi su, ku bi su, ku yi musu da'a. In abu ya ci tira an rasa yadda za a yi, to babu laifi. Za a iya kashe auren, amma dai da a bi ki bashi gwanda ki bi bashi ko a kiyama ne. Ki kula da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan kuma abu na 10, ki yi haƙuri da talaucin mijinki. Allah yakan iya jarrabar mace da miji talaka. Ƙawayenki sun auri masu hali, masu rufin asiri. Ki sani cewa yanda hannayenki ba su zama daidai ba, kin ga Allah ya fifita wannan hannun da wannan yatsa da wannan ko, to dole mijin wance zai fi na wance. Ke mijinki ya fi na wata, ke kuma ke ɗin naki bai kai na wata ba. Dan ƙawarki ba ta kai ki kyau ba, ba ta kai ki matsayi ba, ba ta kai ki ilimi ba, Allah ya taimake ta ta faɗa hannun mawadaci, ya mata goma ta arziki, ba komai haka Allah ya raba, ba mamaki kuma ki riga ta shiga aljanna, ke baki sani ba. Da haka haƙuri da talauci abu ne da manzon Allah ya karantar da mu, gidan annabi aka koya mana. Nana Aisha Allah ya mata rahama tana cewa sau da yawa in kunna la nanzuru ila al-hilali thumma al-hilali thalathata ahilla fi shahrayn wa ma uqidat fi abyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam naru. Tace wallahi muna dubawa wata ɗaya, wata biyu, wata kaza, sai mu jera waɗannan watanni guda biyu, wani na shiga wani, wallahi ko wuta ba a hura ba a kicin ɗin gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Mai riwayar yake cewa to yaya kuke rayuwa? Ta ce ku ci ku lallaba. Shi sa muke ta kiran mata ku yi sana'a. In kin samu dama ki yi sana'a, ɗan saide saiden nan a rinka yi, a nemi izinin miji ana yin sana'a. Sana'ar matan nan yana ɗan ragewa wallahi. In mijinki ya aminta za ki aiki ko 'yar koyarwa ko a wata islamiyya ko ta firamare ko ta naziri, kina da nan NCE ɗinki, je ki ɗan yi, kina ɗan samun 25 ɗinki a wata, ba za ki saurari wulaƙancin miji ba. Ɗan kayanki kina ɗan sayarwa, da wanda ake online da wanda ake a zahiri, ana ɗan kasa ɗan manjanki, ɗan maginki, ɗan omonki, ɗan kaza, duk abin da kika samu Ɗan buge-buge, ɗan kwali, ɗan takalman yara, ɗan abubuwa na sana'a. Wallahi ku rinƙa yin sana'a. Mazan yanzu ba za su iya kulawa da ku 100% ba, ina gaya muku wannan. Idan ma kina tunanin mijinki zai miki komai, kin yaudari kanki. In gaya miki gaskiya, ya tabbata a hadisi, hatta Nana Aisha wallahi tana yin asusu a gidan Annabi. Asusu take, abinda ta samu tana tarawa, tana ajiyewa, sai ya taru sai ta zo tana yin sadaka. Da haka ke ma ba laifi ki nemo wani abu. A nan gurin malaman hadisi suna sharhin hadisi suka ce ashe matan Annabi ma suna da ɗan kaf kaf da ɗan buge-bugen da suke samu abin da za su riƙe har su bayar da sadaka. Da haka maganar dogaro da miji, komi miji ya mun, sabulu miji, omo miji, tattasai miji, tumatir, shi ya kamata yi a ƙa'ida a shari'a. Amma yanzu al'amura sawa, sannan ga halin mazaje na wannan lokaci, mutum yana cikin baƙin talauci kuma sai ya ƙara aure. Bayi da shi fa, da ƙyar ake ƙarisawa a wata. An koro 'ya'yanku a makarantar islamiyya, duba arhar kuɗin makarantar islamiyya, wallahi mijinki baya iya biya. Amma wallahi da ya ga wata yarinya 'yar budurwa mai haske a makota, sai ki je ya ce na fa fara nema fa. A haka ɗin wallahi azimu nake gaya miki aure zai ƙara. Wata baiwa Allah ta yi zaman haƙuri da aka ce ta yi, tana haƙurin. Ana nan mijinta yana cikin baƙin talauci da damuwa. Yaya aka yi watar wani abokinsa ya kira shi a hanya, ya gan shi yana gigice, ya kira shi ce wane ya aka yi? Ya gan shi a mota mai sanyi mai duhu, ya zaro cek ya rubuta mai naira miliyan 5. Ya ce kar, ya ce wane yanzu haka za a yi ta? Kwarai kuwa, Allah ya rufa mana asiri, ba ajinmu ɗaya da kai ba. Ya koma gida yana murna, ya ce masa ranar Litinin ka je manajan banki kaza zan masa waya, ka je ya cire ma kuɗi ya baka, ka je kai ma ka ɗan gagari. Mutumin nan a gidan haya yake, mutumin nan riga bai da shi, abinci ba sa iya ci kullum. Wallahi yana zuwa da ya zauna da uwar gida yana cewa kai alhamdulillah. Uwar gida ta ce a a masha Allah, mun gode Allah, kai abu yayi kyau ƙwarai da gaske, alhamdulillah. Sai ce to ai yanzu sai mu lissafa yadda za mu yi mu kashe kuɗin nan saboda yanayi na rayuwa. Ya ce insha Allah za mu ɗan gyara gida, mu nemi ɗan gida mai ɗan sauƙi ko na miliyan 1, miliyan 1 da wani abu mu siya. Sannan kuma zan ɗan ja jari haka, sannan kuma ke ma zan ɗan ɗakura miki wani abu. Uwar gida sai ta ga kuɗi fa da saura wajen miliyan 2. Sai ta ce to sauran kuɗin fa? Sai ce eh, sai fara kaɗa hannu haka. Ina ganin ya kamata a sama miki abokiyar zama wanda za ku ɗan haɗa kai tare da ita. Ta ce da me, da wannan kuɗin? Kin ga da ta yi haka ta yi wuf, ta cafke cek ɗin kawai sai ta sa a baki ta tattaune shi. Ta ce wallahi gwanda in cinye miliyan 5 ɗin nan gaba ɗaya. Ta tattaune, ta cinye, ta yayyaga. Ta ce in kashe ni za ka yi ka kashe ni, billahi azimu da kamun kishiya gwanda mu mutu a cikin wannan talaucin. Ai ta burge ko? Ta burge? Lalle yan Muslim Council ɗin akwai marasa tsoron Allah a cikin ku. Ta burge? To ikhtalafa ulama kenan. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya mana afuwa. Ga babanmu malaminmu yana nan, insha Allah ta'ala zai ɗan gyaggyara abubuwan da na yi da kuma kurakurai da kuma ɗan ƙarin bayani. Bari in dakata a nan. Allah shi albarka a wannan rayuwa. Ɗaliban da suke wannan sauka Allah sa musu alheri, waɗanda kuma suke kan hanya Allah Ubangiji ya ba su ilimi da basira. Muslim Council ta Taraba State, Allah ya taimake ku, ya riko da hannunku, Allah ya haɗa kawukanku, kuma Allah ba ku iya musulunci aiki. Allah ba da lafiyar zaman lafiya a ƙasar Taraba da jihar Taraba gaba ɗaya. Allah ya kwantar wa musulmi hankalinsu da waɗanda ba musulmi Allah ya daidaita su, kuma Allah ya ƙarfafa musulunci. Allah Ubangiji ya yi mana dukkan fitintunu da dukkan damuwa. Abinda muka faɗa ne daidai Allah ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓa harshe ina neman Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sakanta wa malam da alkhairi.